Su mutanen Ashabul Ukhdud, Allah ya ba mu labarin su a cikin Alƙur'ani. Allah ya ce mana: "Qutila ashabul ukhdud, annar zatul uqud." An gane ai, su Ashabul Ukhdud wasu mutane ne, ba annabi Allah ya aiko musu ba. An gane ai, wani sarki ne, shi wannan sarkin yana da wani malaminsa, bokansa. An gane ai. To wannan boka nasa da girma ya cin masa, ya tsufa, sai ya samu wannan malami, ya ce, ya kai samu wannan sarki, ya ce, "Kaga girma ya cin min, kamata ya ka aiko wani yaro matashi wanda zan sanar da shi wannan ilimi na wani bokanci, wanda in na mutu shi zai maye gurbi na." An gane ai. Wannan ta sa sai wannan boka sai ya kira wani yaro ana ce masa Abdullahi Samiri. Sai ya ce, "To ga wannan. Wannan yaro yana zuwa wajen boka yana karɓar ilimi na bokanci." To a hanyarsa ta zuwa wajen wannan boka akwai wani malami, an gane ai, wanda shi kuma yake akan addini. To wannan yaro sai ya fara yada zango a wajen wannan malami. Yana yada zango, yana yada zango, yana karɓar ilimi a wajen wannan malami. To idan ya daɗe, an gane ai, na ga hankalin duk ya ɗan karkasu. To wannan ta sa idan wannan yaro ya tsaya a wajen malami, in ya je wajen boka, bokan sai ya dake shi, sai ya ce, "Ka makara." In kuma ya dawo ya tsaya a wajen malami zai tafi gida, in ya koma wajen sarki, sarkin sai ya dake shi, ya ce, "Ka makara." Ran nan sai ya gaya wannan malami. Malamin sai ya ce, "To zan baka shawara, idan ka je wajen boka, in ya ce me yasa ka makara, sai ka ce masa ai sarki ne ya tsaye da kai ya sa ka aiki. In kuma ka je wajen sarki, in ya ce me yasa ka daɗe, sai ka ce masa ai boka ne ya riƙe ni ya tsaye da ni." To kullum haka ake, kullum wannan yaro sai ya tsaya a wajen wannan malami rahibi. To ran nan ya to akan hanya, wani zaki kawai sai ya kashe hanyar, aka rasa shige da fice. Jama'a can an yi cincirundo, nan an yi cincirundo, an rasa ta inda za a wuce. Sai wannan yaro Abdullahi Samiri sai ya ce, "A wannan rana yau zan gane wannan boka ne yake da gaskiya ko wannan malami shine mai gaskiya." Sai ya ɗauki tsakuwa ya ce, "Ya Ubangiji, har in dai wannan malami shine da gaskiya, Allah ka kashe wannan zakin. In boka ne yake da gaskiya, in na jefa kar ya mutu." Ai da ya ɗauki wannan tsakuwa yana jifan zakin, zakin sai ya haɗe wannan tsakuwa, kawai sai ya faɗi sai ya mutu. Kun ga wa yake da gaskiya? Malami. To wannan ta sa da wannan yaro ya je wajen malami, sai yake ba shi labari, kaji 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 kaji, yake ba wa malamin labari. Sai malamin ya ce, "To lalle wani al'amari mai girma ya zo maka, har ka fara yin karama. To kaga duk wanda ya tambaye ka waye koya ma wannan, kar ka nuna ne, za ka fuskanci ƙalubale." To wannan ta sa wannan yaro, wannan sarki yana da wani ɗan uwa makaho. Sai wannan yaro ya zo ya ce, "Ya kai wannan makaho, shin za ka yi imani da Allah na, in roƙi Allah na ya baka lafiya?" Ya ce, "A ni dai in dai zan samu ido, ni me yana a ciki?" Ya ce, "Kai imani." Ya imani. Kawai sai ya shafa idonsa sai ya warke. Wannan ɗan uwa makaho na sarki kawai sai ya tafi wajen sarki. Sarki ya cika da mamaki, "Waye buɗe ma idonka?" Ya ce, Ai Abdullahi Samir. Sai ce a kirawo shi. A har bokancinsa ya kai ya fara warkar da makafi? A lalle wannan al'amari ya girma. Da aka kawo shi, sai yaro ya ce, to ni fa ba bokanci ba ne. To waye koya ma wannan? Sai ya ce ba kowa. Waye koya ma? Ya ce ba kowa. Sarki ya ce to a kama yaron nan a dakar sai ya faɗi gaskiya. Da yaro ya ci duka, ya ci duka, sai ya ce ai malam wane ne. Aka ce a je a kirawo malam. Aka je aka ɗauko malam aka zo da shi. Kai, waye koya ma wannan? Ya ce Allah ne. Sai sarki ya ce to ka fita daga addinin. Sai ya ce ba zai yiwu ba. Sai aka kashe malam. Yaro ya ce to haka akai, kai ma ka ba addinin. Ya ce ba zai yiwu ba. Akai akai, yaro yadda ku yadda ku, ya ce ba zai ba addini ba. Sarki sai ya ce to kun ga abin da nake so da ku, ku ɗauki wannan yaro Abdullahi Samir, a je da shi saman dutse, tsauni kaza, mai girma kaza, mai tsayi kaza, a je a jefo yaron ya faɗo ya karairaye ya mutu ma baki ɗaya a huta. Da aka je da yaron aka hau da shi saman dutse, sai yaron ya ce to ya Ubangiji, ka isar min ga su, za su halaka ni. Ai dutsen ya girgiza, waɗannan 'yan aiken sarki duk suka faɗo suka mutu. Abdullahi Samir kawai sai gangaro daga kan dutse a hankali, sai ya zo gaban sarki. Sarki ya ce kai, me ka aikata ga yarana? Sai ya ce Ubangiji na ya kuɓutar da ni sharrinsu. Sai ya ce to da kai da kai da kai da kai da kai, in ji sarkin, a ɗauke shi a ɗora shi a kwale-kwale, a tafi da shi ruwa teku, a je kawai a jefa shi a ciki, wata babbar dabba ta ruwa ta cinye shi a huta. Da aka tafi da shi aka je tsakiyar teku, yaro ya ce to ya Ubangiji, ka isar man ga su kamar yadda ka isar man da waɗancan akan dutse. Haba, ruwa ya tangal-tangal, kawai ruwan nan jirgi sai ya kife. Yana kifewa suka halaka. Shi kuma Abdullahi Samir ya dawo kan kwale-kwalen, ya dawo bakin gaba, ya sauka ya dawo gaban sarki. Sai Abdullahi Samir ya ce to kaga ba za ka iya kashe ni ba. In kana so ka kashe ni, ka tara jama'a gari baki ɗaya, ka ɗauko gadonka na mulki na sarauta, ka ajiye a da'ira, ka ɗauko kwari da bakanka, ka ɗauko kibiyarka ka sa, ka ja ka taɓe, ka ce bismillahi rabbil gulam, ka harbi nan ƙirjina, daidai zuciyata, zan mutu. Sarki ya ce za ka mutu? Ya ce zan mutu. Ya ce to ni kuma zan aikata, in dai za ka mutu zan. Sarki ya tara jama'arsa baki ɗaya, aka ɗauko gadonsa na sarauta aka ajiye, aka kafa yaron. Sai ya ɗauko kwarinsa da kibiyarsa ya sa ya ja ya taɓe, ya ce bismillahi rabbil gulam, ya ja ya taɓe yana harba cak, sai ta dira a nan ƙahon zuciyar wannan yaro, kawai sai ya mutu. Sai jama'a a a a a bismillahi rabbil gulam, bismillahi rabbil gulam, amanna bi rabbil. Yo ba sai suka dinga imani da ubangijin yaro ba? Ashe hikimar yaron a samu masu imani. An gane ai. Kawai jama'a, sarki ya ce kai, to ku bar wannan yaron, ku bar addininsu. Suka ce ha ba sarki, kayi kaza ka kashe shi ya kasa, kayi kaza yaro ya ƙi mutuwa, kayi, amma yaron ya mutu da ubangijinsa. Naka mu mun ga addini, mun ga ubangiji. Sai ya ce to tunda ba za ku yi imani ba, a haƙa min ukhdud, shine rami. An gane ai. Aka haƙa rami, bayan an haƙa ya ce a hura wuta. An gane ai. Aka hura wuta, sai sarkin ya zo, sai ya ce a tara masa waɗannan da suka yi imanin baki ɗaya. Da aka tara sai ce to ku bar addinin wannan yaron. Suka ce ba zai yiwu ba. Kai, ka bar addinin. Ya ce a'a. Sai ce a jefa shi wuta.
Ana jefa shi, jama'a aka ciyo ƙararsa, kai ma bar addinin, ya ce a'a. Sai aka jefa, aka dinga jefa su, sai da aka zo kan wata mace tana da goyo, ɗanyen jariri a bayanta. Sai ce, ke ki bar wannan addinin. Ta ɗanyi kai kawo akan addinin. Yaron jaririn da ke bayanta sai ya daki nan da hannunsa, ya daki bayanta, ya ce, umma, ki fada cikin wutar, ni ƙanshin rahama aljanna nake ci a cikin wutar. Wannan mata kawai sai ta tsalle ta fada. Tana fadawa ta zaci za ta ƙone, sai ta ji kawai wata ni'ima ce, iska ce take kaɗa a ciki ta rahama. To shine Allah ya bamu labari, utila ashabil ukhdud annar zatul uqud. To wannan shine kissar ashabul ukhdud, an gane ai. To shi wannan ɗan na bayan matan nan yana daga cikin jariran da suka yi magana a zanin goyonsu. Akwai Annabi Isa, akwai shi wannan na ashabul ukhdud, akwai na sahibu Juraij, an gane ai. Sannan kuma akwai wanda ya ba da shaidar Annabi Yusufa, an gane ai. To waɗannan su ne jirajiran da suka yi magana suna ɗanyen gojego, an gane ai, suna zanin goyo. To a taƙaice wannan shine ƙissar ashabul ukhdud. Daman a nan ai mun yi tarihin Ashabul Kahfi, ko mun yi na Ashabul Fili, yanzu mun yi na ashabul sabti, mun yi na ashabul rasi. To duka waɗannan ashaban Allah ne ya ba mu labarinsu a cikin Alƙur'ani, an gane ai. To Allah ya ƙara annabi daraja, Allah ya bar mu da annabi, Allah ya cika zuciyarmu da ƙaunar annabi, Allah ka sa in an ganmu a tuna da annabi alaihi salatu wassalam. Da wannan kalmomi nake cewa aqulu qawli hadha, astaghfirullah li wa lakum, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malam, Allah ya saka da alkhairi. A yanzu wata ɗaliba ta ce da Allah a gurguje malam, akwai wani abu da ya faru kwana 3 da suka shige, bata ji daɗi ba, akan wanda ake sa wa sunan Annabi alaihi.